Rahmanir Rahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Babi na 8. Gobe ni ma ya ce za a haɗa da ɗaki na a yi fentin, kuma zai sake min kujeru. Kin ga in na siyar da wannan kujerun na ɗaki na, sai in yo suturu, duk da jiya ya kawo min kala shida, amma zan ƙaro wasu. Ni da tsinanniyar amaryar tashi sai dai mu zuba. Bata isa ture min matsayina a zuciyar Kaila ba. Cewar Hajiya yake nan. Hindatu ta yi shewa suka tafa ta ce, ai na ga sai bala'i kuke yi. Jiya ma fa haka kika fashe mai wayar shi, sai wata ya siyo. Naga duk ya rikice sai lallaɓa ke yi. Ni dai ina jin hirar su, amma harkokin gabana nake yi. Zulaihat ce ta shigo ta kawo min omo da na aike ta. Ina tsaka da tsintar shinkafa na jiyo muryar Kaila daga zaure yana rangaɗa min gigitaccen kira. Kafin in miƙe har ya shigo cikin gidan abinka da tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Ihun kiran sunana ne ya farkar da Babaran Mai. Bal yayi da tiran da nake hannuna. Allah ya suna juya rabin shinkafa a roba. Tiran ne ya faɗi ƙasa. Gwarangwam yar ragowar shinkafar ta tarwatse. Ya cika gidan da ƙara yana huci ya ce min, saboda kin ɗauke ni ɗan iska shine zaki tura min yara gidanku su dinga fita yawon bara kamar ni sha nono. Yanzu na dawo daga yan taya, wucewa na zo yi Shafi'i ya riƙe min riga yana ce min babi Allah ba tare da ya san kowa ya riƙe ba. Ina juyowa ya ganni. Suleiman shi ma yana can, wani Kirista na bashi sadakan ₦100 dan iskanci da raini. Sau nawa na faɗa miki kar a sake zuwa min da yara wajen bara? Ni dai tun da ya soma wannan tonan sililin jikina ke rawa. A da in ma masifar ce a ɗaki yake yi mun kisan mun muƙe, amma a yanzu a gaban kowa yake tozarta ni. Yau na ji na mugun muzanta a idanun kishiya da fatala. Salati suka shiga rafkawa duka. Babaran maya da tattafa hannaye, hakan ya kuma tunzura shi ya ce, kar a kuma ɗaukar min yaro a kai min shi gidan makafi. Ni dai na faɗa miki, ke da ya zame miki dole sai ki je, kuma yanzu yanzu ki je yan taya ki ɗauko min yara na. Wallahi in ba haka ba a gidan ku zaki kwana. Bara har da su Balaraba an baza su a titi ana son kashe musu zuciyarsu. Wannan wani irin masifa ce? Na yi ni dai nadamar auro ki da na yi. Wannan aike ce kara da kiyashi. Babaran mai ta ce, ɗaukar maras mara sani ba. Ai ni tun da ka ce min auren ta huɗu na san ba za a yi abin arziki ba. Amma da ke a lokacin sun yi ma asiri kana saurayinka da kai zarkaɗeɗe a rasa wacce zaka auro sai bazawara mai aure huɗu mai yaro. Ke kuma ai sai ki bi umarnin mijinki ki je ki ɗebo mishi yaran shi tun kafin ya sallame ki a koma kwana a ƙarƙashin gada. Ai dama an ce mana a ƙasan gadar Legas aka haife ki da rana. Ji na yi zuciyata na harbawa da ƙarfi, jinin da take watsawa ya wuce kima. Ƙafafuna sun gaza motsawa, kaina kamar zai tarwatse. Na ma rasa wani irin tunani ma zan yi. Ana cikin haka na jiyo muryar Inno ta yi sallama da yaran. Shigowa ta yi da sallamar ta tana duƙe riƙe da ƙafarta kamar yadda take. Ganin Baba Rammai ya faɗaɗa fara'arta ta ce, Rammai ke ce a garin? Maraba lale, ga jikokin naku na kawo miki su. Ni ma duk sun ishe ni, suna can ganin uwasu. Sama da ƙasa Baba Rammai ta yi ma Inno wani kallon wulaƙanci cikin ba'a ta ce, ai fa ga jikokina, daga yawon bara kuke ne? Naga duk kun haɗa zufa Inno, ƙafafun ku duk ƙura. Da dariyar wulaƙanci ta ƙarashe magana tana jawo hannun Balaraba. Inno da bata san ba'a ta yi mata ba ta ce, wallahi daga bara muke, can muka wuni da su. Shine dai na ce bari in kawo su. Indo ce ta ƙaraso inda muke don gulma ta gaisa da Inno. Kaila kuwa bai ma kalli inda inuwar Inno take ba, ya shigewar shi ɗaki. Baba Rammai ta ja hannun su Suleiman suka zauna a tabarma. Hauwa da rarrafe ta bi su tana murna ta ga 'yan uwan nata. Inno, mu je daga ciki ki ci abinci ko? Baki Inno ta washe ta ce, kamar kuwa kin san yunwa nake ji wallahi. Dan tun fitan mu rogo na sai mana na ₦100 kawai. Ɗaki na na da ta yi ƙoƙarin shiga cikin dakiya na ce, Inno, na canza ɗaki, kin mance ne? Bata ce da ni komai ba. Na shige ta biyo bayana. Sai ga Hajiyayye da wata koɗaɗɗiyar ₦20 ɗinta a hannu. Muna haɗa idanu ta wani yamutse fuska. Inno, ga sadaka ko? Jiyowa Inno ta yi ta kalla Hajiyayye, kana ta dawo da kallon ta gare ni. Sai lokacin ta fahimci halin da nake ciki. A zuciyar zuciya Inna ta sauke ta kalli Hajiyayye a karo na biyu. Ta ce, Allah shi karɓa, Allah ya sa a mizani yan nan, amma ki bar kuɗin ki, ai ke ma ƴata ce. Rammai, Allah ya ba mu alkhairi, ni zan koma. Baki Hajiyayye ta saɓe ta yi komawarta tana yan surutan da bazan ce ga abin da take cewa ba. Salama Inna ta yi da Baba Rammai, muna shiga zaure ta ce, me kika yi musu haka tani? In ce dai ba auren kike son kuma kashewa ba a karo na biyar.
Ki buɗe kunnenki da kyau a wannan karan. In kika sake auren ki ya mutu, sai dai ki nemi wasu iyayen ba mu ba. Baffa ma zai iya tsine miki ki bi duniya. Ina fatan ba akan auren da Kaila zai ƙara ba ne ko? Hawaye ne suka fita a idanuwa na wasu kan wasu, sai kawai na girgiza ma Inno kai, amma na kasa magana. Abinci ki samu ko a leda ne, in na je gida ma ci da ƙannenki. Ni ba zan shiga ba, kar uwar mijinki ta zargi wani abin. Ni da na san ta zo ma babu abin da zai kawo ni gidan. Ban ce mata komai ba, na shiga ɗaki na zuba mata abinci a kula duk da na ajiye musu. Na sa musu miya da nama, ban ma ko ɗumama miyar ba tunda na dawo. Da ke soyayyar miya ce, babu abin da ya same ta. Na fito da ledar abincin a hannuna. Inno, ina zuwa, bari in tambayi izinin Kaila sai in kai ki gida don ba za ki iya riƙe kayan ba. Kafin ta ce wani abin sai gashi ma ya shigo zauren shi da su Suleiman, da dukkan alamu masallaci za su je dan ana ta kiraye kirayen sallah. Kaila, dan Allah zan raka Inno gida, kaga dare yayi, hankali na ba zai kwanta ba in dai tafi ita kaɗai. Sake shan kunu yayi ba tare da girmamawa ba ya ce, wane irin zaki raka ta kuma? Na ga dare kuke kaiwa a wajen bara, kuma da ƙafa kuke zuwa gida kuna tafi kuna bara, yau kuma sai in raka ta? To a dawo lafiya. Yana da aya ya raba ta bayan Inno ya wuce. Yaran suka bi shi a baya, da ke Sani yaro ne mai hankali. Na ga ran shi bai yi mishi daɗi ba. Kuka mai sauti na saki da na ga fitar mu. Banda kuka ta ne, ki yi haƙuri, ba komai ba ne ai wannan, mu dai in zai riƙe mana ke ai shikenan. Wuce mu je ki raka ni titi, in kika sa na abin hawa ma ya isa. In na sauka akan layin mu zan samu matasa su kai min ledar gida. Kiran Balaraba na yi da gudu ta zo, na ce ku zauna a wajen Babaran mai, zan kai Inno gida. In yayi suka dawo daga sallah ku jira ni a cikin nan ɗakin, kin ji ko? Wannan shine ɗakin mu yanzu. Fita muka yi ni da Inno, muna zuwa titi na tara mana abin hawa muka shiga. Babu mai iya cewa komai tsakanin ni da ita, ita kanta cikin tunani take. Ban bar Inno ba sai da na kai tare gida na yi sallar magariba kafin na yi mata sallama. A gurguje su Baffa ba sa gidan, ba su dawo ba tukunna. Tun daga ɗan nesa da gidanmu nake jiyo kukan Hauwa, hakan ne yasa na ƙara sauri don in shiga gidan. Ina shiga na ji kuka a cikin ɗaki, da sauri na shiga. Hauwa na bayan Sani yana jijjiga ta, sai kuka take ta haɗa hawaye da majina. Sauran yaran suna zaune jigum daga gefen katifar su. Zare Hauwa na yi a bayan Sani, na nemi kujerar tsakar gidan na zauna, sai da na zura mata nono na ji ta yi shiru, sai ajiyar zuciya take faman yi. Ni ma ajiyar zuciyar nake ta faman saukewa, ga haki da ya dame ni. Me yasa baka kai ta ko da wajen Babaran mai ba ne, ka bar ta tana kuka? Suleiman ya dube ni ya ce, koro mu ta yi har Abba yana ce mana jikokin makafi da guragu. Umma Hajiyayye kuma ta daki Balaraba don ta ce yunwa take ji. Da sauri na miƙe na fita tsakar gidan. Ruwan wanka da na ɗaura a wuta yana ta tafasa har ya ƙone kusan rabi. Saba Hauwa na yi a baya, na sauke tukunyar, na girgije kurɓoto ɗin, na ƙara gawayi. Kana na mayar da tukunyar kan wuta. Taliya na ɗauko a kicin guda ɗaya na zuba a wannan ruwan. Sai da na yi sallar isha na juya musu taliyan nan a babban faranti da miya. Sai da suka ci sannan suka yi sallah. Ni ko ruwa na kasa kurɓa sam. Ina zaune a bakin katifa, yara duk sun yi bacci, mazan katifar su daban, matan kuma muna katifa ɗaya. Kaina ya ɗaure da tunani, na ma rasa wani irin tunani zan yi. Ga yunwa da ta addabe ni, yaron da ke ciki na sai juyi yake yi, ni ko ruwa ba zan iya kurɓa ba, hawaye kawai nake zubarwa. Ina tuno irin so da kulawa da na samu a wajen Kaila a lokacin farkon auren mu. Wallahi in wani ne ya ce min Kaila zai ƙyamace ni har haka ba zan yarda ba. A yau na gane nadama aure na yake yi, ko in ce nadamar haɗa tsatso yake yi da ɗiyar mabarata wanda ubanta yake makaho, uwarta kuma take gurguwa. Ni Shanono wacce aka haifa a ƙarƙashin gadar Legas a tsakar kutare da guragu da makafi. Ni na yadda wannan ita ce ƙaddarata. Na aminta cewar maza ba za su karɓe ni ba. Aure biyar amma babu wanda na ji daɗin shi. Gashi wannan ma lilo yake yi. Ban taɓa yarda da masu cewa inda suka ga rana haka suka ga dare ba, sai lokacin da matsalolin gidajen aure na suka farma rayuwata. Kamar kullum yau ɗin ma ban ko iya rintsawa ba. Washe gari na tashi da zazzaɓi da ciwon mara mai tsanani, ko tashi bana iya yi. Sani, zaka iya hura min wuta? Na tambaye shi cikin muryar tsananin ciwo. Yaran duk sun kewaye shi, sun kewaye ni, sai sannu suke yi mini. Umma, zan iya, na san yadda aka yi ko to ka hura min wutar, sai ka ce da umman ku dan Allah ta zo, ban da lafiya. Da sauri Sani ya fita, ni kuma na ci gaba da juya a tsakar ɗaki. Kamar minti 15 da fitar shi, sai ga Kaila ya buɗe labulen ɗakin, yana tsaye a kaina, sai wani ajiyar zuciya yake faman yi. Lafiya kike neman Hajiyayye? Mun kwana gida ɗaya baki iya fitowa kun gaisa da Ramma ba, balle ki dafo abinci ki kawo mata ko? Jiya haka kika kwashi abinci ta leda mai zane kika bawa Inno, amma ita Rammai baki iya bata ba ai. Baki na cije na ce kai haƙuri, bani da lafiya ne, shi yasa ma na ce a kira min Hajiyayye ta taimaka ko asibiti ne ta raka ni.
Allah ya ƙara sauƙi, ko haihuwar ce? Sai kuma ya sassauta murya ganin halin da nake ciki. Wallahi ban sani ba, amma zai iya yiwuwa haihuwar ce. Wata 8 da ɗan ɗoriya ne. Naga sai ciki na ya kusan wata 10 nake haihuwa ne. Baki ya taɓe. To bari in kira unguwar zoma zai fi. In ma asibiti ne sai ku tafi tare. Kike wani raki haihuwa ke da kika ɗauke ta kamar ki saki ƙaton kashi, ba za a fi wata 2 ba za ki sake shiga wani laulayin. Ai in dai ke ce Shanono, ciki da goyo shi kaɗai kika iya ai. Duk wani abin arziki baki san shi ba. Ga shegiyar ƙazanta da ɗaki sai warin annakiya da tsummo karan bara. Ana cikin wannan halin Hajiya ta iso. Ganin shi a bakin ƙofar ne yasa ta ce, "Baby, lafiya kuwa? Ina ta jiran ka, karyawa fa kake yi." Murmushi yayi mata. Kin ga naƙuda ina ga take yi, ki kira mata Rammai. Yaran kuma ki ja su, ba su karya ba, zan shigo musu da masa sai su ci. Na san kin gaji, bari ina zuwa. Sannu Shanono, Allah ya raba lafiya. Nan ya fice ya bar ni a tsakar ɗaki. Ji nake kamar da zan iya haɗiye zuciyata in mutu ko na huta. Suleiman, ka kira min Sabira maza. Da gudu Suleiman ya fita. Hajiya ya tauce cikin gida da sauran yaran, ko uffan ta kasa ce min har sai da Sabira ta ƙaraso kafin Baba Rammai ta leƙo a dokin ƙofa ta doke. To tunda kin iso ma ai shikenan. Kin gani suruka ce, Hajiya kuma kishiya ce. Hindatu kishin sauri. Kin ga ba sa ga tsaraicin ta ba sai dole. Tana ida sa faɗa ta saki labulen, ba sannu ba Allah ya raba lafiya. Hakan ne ta gumurzu Sabira na yi min sannu. Unguwar zoma ce ta shigo ɗakin jikinta a sanye da fararen kaya na ma'aikatan asibiti. Tun yaushe kika soma jin alamun naƙudar? Ta tambaye ni tana duba ni. Da safen nan ne kamar wasa na ji ciwon sai tsananta yake. Kuma cikin bai kai haihuwa ba, amma duba ni tayi da kyau ta ce, ai kuwa ba haihuwa bace, juyi ne, amma ki je asibiti likitoci su duba ki. Kaila ne ya leƙo ɗakin. Ba shiri Sabira ta rufe wuyanta zuwa ƙirjinta da gyalenta. Shi kuma ya ƙi ɗauke ido a kanta. Ni kuma ina zaune zaman da ɓaro a ƙasa. Maran na lafawa kaɗan kaɗan. Yaya aka yi, haihuwar ce dai ko? Ya tambayi unguwar zoma. A'a, ba zai wuce juyi ba, haihuwar ba haihuwar bace, amma ya kamata ta je asibiti. Hanya Kaila ya bata fita dan sauri take yi, da gani wajen aiki zata. Tsaki Kaila ya ce, saboda shegen raki irin naki juyin cikin kike ma murƙususu haka, sai ka ce mai haihuwar fari, haihuwa ta barkatai. Allah ya kyauta. Sai ki fito da tsumman ki ai da gayyar kuɗin cizo, masu fenti in sun gama na ɗakin Bilkisa sai su yi miki kamar yadda na yi alƙawari. Ni dai na ma rasa ta cewa. Sabira kanta a sauke har Kaila ya gama magana ya tafi. Ita ta fitar min da komai na ɗakin nawa zuwa tsakar gida. Ni kuma ina zaune akan tabarmu a tsakar gida. Babaran mai ce ta fito daga ɗakin Kaila da waya riƙe a hannunta tana waya da amaryar Kaila. Masu fentin ɗakin amarya suna ta tafi, wasu suna fentin tsakar gidan namu. Har dur aka yi a ƙofar ɗakin amarya. Daga gefen ɗakin kuma kafinta na buga kicin irin na langa-langa. Da dukkan alamu Kaila na ji da wannan amarya, dan shi ma kwali ma yake yi a ɗakin shi. Ana gama fentin ɗakin amarya aka shiga fenti ɗakin ango. Hajiya sai kumbure kumbure take yi, motsi ɗaya ta jibgi ɗiyarta. Ni dai ina zaune jigum. Sabira ce ta kama yaran ta yi musu wanka suka yi ficewar su waje. Ita ta ɗaura abincin masu aikin fenti da Kaila ya zo ya ce in ɗaura. Amadudu da Babaran mai kuma fita suka yi zuwa kasuwa. Ni dai ina kwance akan tabarma. Ciwon jiki da na zuciya na neman rayuwata. Bayan masu aiki sun gama aikin su, Sabira ta zuba musu abincin su. Ni kuma sai da na yi sallah na ɗan taɓa abincin. Na haɗe yaran du da ta zuba musu abincin su. Kaila yana ta kai kawo tsakankanin ɗakin shi da ɗakin Hajiyayye dan fishi take yi da shi sosai. Fushi take yi da shi sosai, shi kuma babban tashin hankali ne fishinta gare shi. Har sabunta mata fenti ita ma aka yi. A haka dai ya shirya ya fice a gidan. Ko awa bai yi ba sai muka jiyo sallamar shi da wasu maza suna kiciniyar shigowa da setin gado da wardrobe. Kaila isa ya sake filla-filla daga kamfanin ɗan Sogai, tsofaffin kuma aka fice da su. Sabira kuwa sai hidima take yi da ni, ita ta share min ɗaki ta goge ƙasan ɗakin. Sani da Suleiman su ka kama mata suka shigar da katifun da buhunhunan tsummo karan mu. Sabira, na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Ya kamata ki tafi gida, kin ga magariba ta kawo kai. Ki je ki ɗaura mai gidan abinci. Ragowar abincin da ke cikin tukunya zai ishi yaran. Na ga ma kin ɗumama musu. Murmushi ta yi ta ce, babu komai ai Tani. Ina ruwan wankan naki? Yayi zafi, sai ki sa Suleiman ko Sani su jiye miki. Su Balaraba kuma zan aiko Mustapha zuwa bayan Isha ya zo ya taho min da su gidana. Zuwa gobe sa dawo, kya samu ki yi bacci sosai. Sabira ƙawa ce wacce irin Samun irinsu da wuya a wannan zamanin. Godiya mara iyaka na yi mata. Sallama ta yi min ta tafi, ni kuma na lallaɓa na tashi. Fitowa ta daga ban ɗaki kenan, Baba Rammai suka shigo ita da Amadudu, kici kici da kaya, har da suka tankatan na ruwa da lemo. Sannu da zuwa ne musu, zan wuce. Baba Rammai ta ce, "Ungo waɗannan ledojin, kayan miya da kayan lambu ne a ciki. Wannan kuma kaji ne an fige an yanka ma. Gobe sassafe sai ku tashi da aikin, 'yan jere za su taho daga Zaria, kuma fitowar safe za su yi." Ledojin na karɓa a hannunta, sauran suna ƙasa. Kayan ruwa da lemo kuma Amadudu ya shiga da shi ɗakin shi. Ɗaki na kai kayan, sai da na yi har sallar isha'i sannan na aika Shafi'i kicin ya ɗauko min buhun ƙarami. Kajin na juye sai da suka cika madaidaicin buhun dam. Haka na kinkima da ƙyar zuwa tsakar gida na shiga aikin gara kajin nan. Mustapha ya yi sallama ya tafi da su Sulaiman.